Sai ya samu kansa cikin buƙatuwa ga haske, duhu suna buƙatar, suna cikin duhu suna buƙatar haske. To wasu ruwayar cikin malaman tafsiri suka ce wato ana cikin tsananin sanyi ne, yana buƙatar wuta da za su ji ɗumi. To sai ya hango wutar akan Turi Sina. To lokacin da ya zo sai Allah ce masa inni ana rabbuka fakhla'na alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa. Ya ji sautin daga min all directions, from each and every direction, haka ya ji magana. Bai ji sautin daga direction ɗaya ba, amma ga bishiya nan da wuta a jiki, ko bishiya koriya amma da wuta. Ya ce inni ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Annan Musa ya ji magana Allah, shi za a kira shi mai kalimullah. Kalimullah wanda Allah yake masa magana. Ba wani annabi wanda yake jin daɗin magana da Ubangiji kamar annan Musa alaihi salam. To amma annan Musa da ya ga samu darajar sai yake so ga Allah. Qala rabbi arini anzur ilaik, ya Allah ba dama na ganka. Sai Allah ce masa lan tarani, kaga ya kore ganin. Lan tarani, amma a duniya. Shi yasa wasu malaman nahu kamar su Zamakhshari suke cewa lan lit-ta'bid har abada, tana ce lan tarani har abada ba za a ga Allah ba. To amma ba wani malamin da ya ce lan tana nufin cewa har abada, tunda da a ce lan tana nufin cewa har abada ba zai kawo bayani ba bayansa. Walakin anzur il jabal fa istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Inda ganin ba zai yi ba, ba za a bashi misali kai duba zuwa ga dutse, idan dutsen nan ya tsaya bai faffashe ba to za ka gani. Falamma tajalla rabbul jabali ja'alahu dakkan wa khara Musa sa'iqa. Inda Ubangiji ya tajalli ga dutsen, ya dutsen ya fashe. Wa kharra Musa sa'iqa, saboda ƙara fashewar dutsen annan Musa alayhi salam ya faɗi sa'iqan matacce. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayk. To annan Musa bai ga Allah ba a duniya, amma zai gan shi a lahira insha Allah. Ma'aikin sallam da aka Isra'i da Miraji da shi, wa kana qaba qausaini aw adna. Na'am, ya zo kusa da Ubangiji a wata ruwayar kamar yadda dan baka yake ga kwari da baka, ga itacen ga kuma zaran yadda suke a haɗan nan. To amma ba za mu iya kamanta wani irin tsayuwa suke ba, wani irin zama suke yi, saboda ban gani ba. Mutum ya faɗi yadda aka yi ya yi kuskure. Amma dai fakana qaba qausaini aw adna, tunda lafazin alqaus ita ce kwari da baka, aw adna ko ya fi kusanci ma ga zaran da itacen da aka yi kwari da baka da shi, amma ba mu san wani irin yanayi ba ne. To haka da ya je bai ga Allah ba, ya je inda babu wani mahalukin da ya taba zuwa. Da aka zo wajen zai gan shi, sai malaka dole ya tsaya a wajen, ya gan shi da fuka-fukansa guda 60 a 600, 600 jina. Dama ya gan shi farko a duniya, ya sake gansa da irin halittar da Allah ya masa ta hakika a lokacin. Ya ce ba ka bi ni ba, ya ce a nan ba wani ɗan adam inda ba wani mahalukin da zai wuce face sai Allah ya halaka shi. Wani mawaƙi ya ce fa zujja fin nuri ila kulli khalqin wara'u, sai aka an giza shi aka tafi da shi cikin wani haske zuwa duk wata halitta tana bayansa. A sallam ya je inda wata halitta ba taɓa zuwa ba sallallahu alaihi wasallam. Ya je gana da Ubangiji, aka bashi falala kala kala. Wani malami yake cewa falalar da Allah ya bashi da ganin Allah, inda za a ba mu damar ganin falalar da idan ya maka ci. Wani ba ni da je wajen Ubangiji dawo haka. A'a, ka je gidan gwamna ma ka dawo da bakan leda, ka je Abuja ka ga yan majalisa malam ka dawo da bakan leda, balta Ubangiji. To amma wannan fallar da haske inda ya zai dawo duniya ita, duk duniya sai ta halaka, sai ta halaka gaba kiɗa. Guri ba zai iya riƙonsa ba a duniya sai a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Aka bai sallah guda biyar, ya shiga aljanna, ya shiga wuta, ya ga falla kala kala sallallahu alaihi wasallam. To lallai ganin Allah ba zai yiwu ba. Dan misalin da na bayar game da gara, tururuwa, kiyashi ba sa iya ɗaga kai su gamu, ba su iya gane mu ba, saboda kallon Allah ya shaitu ɗinsu iyakacin su na buƙatar su ne, mu ma ganin mu na buƙatar mu ne.
Ba ma buƙatar mu je mu kalli wata can sama, mu je Mercury, Jupiter, ba ma buƙata. Kawai mu yi harkar ma'ana so kallon mai tsaya. Yanzu da Allah da mutum yana zaune a nan yana hango ƙofar Nasarawa, ƙofar Mata, ƙofar Da Agundi, sai ya haukace, abubuwa za su yi masa yawa. Nan ko da Ahmadu Bello ba ma ya gani, da mutum zai iya hangowa, Allah ba shi gani, ya dinga kalle kalle kenan. Sai Allah ba mu daidai shot, irin shot din shine ilimin mu, sai hankalin mai zuwa daidai. Allah mu gode maka. To amma za mu ga Allah insha Allah. Sallallahu yake cewa innakum satarawna rabbakum, satarawna rabbakum a aljanna. Lokacin da Allah zai sa jikin mu ya zama irin jikin Annabi Adam alaihi salam. Mu kanana ne, mu ne gajejjerun halittun gaba ki Allah mai da manya manya malam. Sannan Allah mai iko ne, shine inna Allah ala kulli shay'in mai qadir. Da ya kore gani a duniya, to mai iko ne ba mu dama mu gan shi a lahira. Abinda zai yi ga Allah, Allah mai iko ne a bisa komai. Abinda mu ba mu san shi ba, mu san labarinsa, shine ma'adum, unknown to us. Amma Allah ba mu labarinsa, ba mu san labarin tashin alkiyama ba, ba mu san labarin alamominta ba. Mutum bai san labarinsa a ciki ba, a rayuwarsa ta can wajen Ubangiji bai san ta ba, amma Allah ba mu labari. To haka Allah zai ba mu dama gan shi. Duk lokacin da muka gan shi, mu ƙara arziki, mu ƙara alkhairi, mu ƙara albarka, mu ƙara kyau, mu ƙara haske. Wasu malamai suke cewa kamar yadda muke taruwa ranar Juma'a, to haka za a dinga taruwa a wata rana, mu dinga haɗuwa muna ganin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To Allah ka ba mu dama mu ga wannan falala ba tare da an mana uquba ba, ba tare da mutum ya shiga wata ya fito ba. Ka san wani, Allah kiyaye, sai ya shiga wutan ne ya fito. To Allah ka mana afuwa, Allah ka mana afuwa. Na'am, barakallahu fikum. طيب، بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.